Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin shawarwari ko kuma mu ce buɗaɗɗiyar wasiƙa da mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu mai murabus Sarkin Kano ya rubuta ga shugaba Muhammadu Buhari akan matsalar al'umma ko kuma mu ce akan matsalar coronavirus. Saƙon Sunusi Lamido Sunusi ga Buhari. Tsohon sarkin Kano Malam Sunusi Lamido Sunusi ya shawarci shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari cewa tunda gwamnati na ƙoƙarin hana fita daga gida domin rage kamuwa da cutar coronavirus, mai zai hana gwamnatin ta samar da tallafi ga 'yan ƙasa kafin ɗaukar wannan matakin? Sarkin ya ce, yanzu a ƙididdige akwai mutum miliyan 40 waɗanda suke da BVN. Idan gwamnati za ta tura naira 250,000 ga kowane akawun da yake da BVN, kuɗin gabaki ɗaya yawansu naira biliyan 100 ne. Lamido Sunusi ya ci gaba da cewa in dai gwamnatin tarayya za ta iya yin kasafin kuɗin shekara ta ware naira biliyan 150 ga 'yan majalisu da yawansu bai kai mutum 500 ba, to me zai hana ta iya ware biliyan 100 domin rabawa mutane da yawansu ya kai miliyan 40 ba? Ya ce amma kawai gwamnatin rana tsaka ta saka wannan doka, to tabbas akwai garari sosai a ciki, duba da halin matsi, babu da kuma fatara da talakawan ƙasa ke ciki. Ni ma ɗazu na karanta a shafin BBC cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi alkawarin baiwa 'yan ƙasar Amurka dalar Amurka dala 200,000. Idan aka canza zuwa kuɗin Najeriya, kowane ɗan Amurka zai samu 432,000. Kaji inda ake mulki na gaskiya da adalci, duk da babu musulunci amma akwai sanin darajar ɗan adam. Muna fatan mahukunta za su yi duba zuwa wannan shawarar daga mai martaba Sunusi Lamido Sunusi na biyu ya bada.